Idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta ainihin 19 a cikin Suratu Yasin, kuma mun tsaya cikin ƙissar waɗansu manzanni da Allah subhanahu wata'ala ya tura zuwa ga wani gari. Abinda muka karanta jiya, shi Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahamarsa, a tafsirinsa na Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani yana bayanin cewa waɗannan manzanni Annabi Isa ne ya tura su zuwa wani gari da ake ce ma Antakiya. Da farko ya fara tura da manzo guda, da ya je wa'azin ya ci tura, sai ya sake tura waɗansu guda biyu, sai suka zama su uku. To suka je suka yi ma mutanen wannan gari wa'azi, suka kira su zuwa ga addinin Musulunci. Mutanen nan sai suka ƙi karɓa, suka nuna cewa ba halin da ƙasarsu take ciki na rashin ruwa, to ba abin da ya jawo ta in ba da awar waɗannan manzanni ba. To a nan gabar muka tsaya. Da ɗan ƙarin bayanin da za mu yi kafin mu ci gaba shine, da yawa daga cikin malaman tafsiri su kuma suna ganin cewa waɗannan manzanni ba Annabi Isa ya tura su ba, domin a ɗabi'a ko sunna ta Alƙur'ani bai cika hakaito labarin cewa wani manzo ya tura da waɗansu manzanni ba. Sannan siyaƙin ayar ma abinda yake nuna mana shine Allah subhanahu wata'ala shine ya tura waɗannan mutane. Da haka batun cewa Annabi Isa ya tura su, wanda yana da rauni wajen malaman tafsiri. Zancen da ya fi ƙarfi shine cewa manzanni ne wanda Allah ya tura, kuma waɗannan manzanni an yi su tun kafin zuwan Annabi Isa ma alaihi salatu wassalam. To idan mun komo akan kissar yadda Alkur'ani ya ba mu ita, yanzu mun tsaya kabar da sun yi wa'azi, mutane sun ƙi karɓa, amma can su cewa matsalar ruwa da ake fama da ita su ne, su kuma suka ba su amsa da cewa a'a, ba ruwanmu, laifuffukan da kuke ma Allah da kafircin da kuke yi shine abin da ya haifar da haka. To ana cikin wannan hali ne sai suka samu wani mutum wanda ya zo daga wani gari mai nisa, ya zo ya shiga cikin da'awarsu, ya ƙarfafa musu, ya kira mutanen nan zuwa ga yin imani. To shi wannan mutum ne da ya zo ya goyi bayansu, ƙarshe sai suka halakar da shi. To shi ne inda za mu tashi. Allah ya ce wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a, aya ta 20 daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Na Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Wa ja'a min aqsal Madina rajulun, sai ga wani mutum ya zo daga wani gari mai nisa, huwa Habibun Najjar. Waɗansu malamai sun ce shi ne Habibun Najjar almutaqaddamu zikiruhu, wanda an ambace shi a baya. Ƙila sahibul ganam, wa kana sahibul ganam, an ce wani mutum ne mai kiwo. Wa qad amana bir rusuli, ya yi imani da waɗannan manzanni. Wa manzilihi bi aqsal baladi, garinsa inda yake zaune gari ne mai nisa daga wannan garin. Da haka ya haɗu da waɗannan manzanni, ya yi imani da su, sai ya ji inda suka bulla, to sai ya zo wannan garin. Ƙala, da ya zo shi wannan mutum Habibun Najjar sai ya ce ya ƙauni, ya ku mutane, ittabi'ul mursalina, ku bi waɗannan manzanni wanda suka zo suka ce muku an aiko su, Allah ya aiko su, a bauta mashi, kar a bauta ma kowa in ba shi ba, ku bi su, ku imani da su. So kaga wannan bako da ya zo ya ƙarfafa wannan da'awa. Shi ma wannan bako Babu wani abu wanda ya inganta na sunansa cewa Habibun Najjar ne, shi ma yana da rauni magana. Da haka abin da Allah ya ce mana kawai, wa ja'a rajulun min aqsal Madinati, wani mutum ya zo daga gari wanda yake mai nisa, yas'a, ya zo yana gaggawa, yana sauri ya zo. Ƙala, yana zuwa ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane, ittabi'ul mursalina, ku bi waɗannan manzanni, ku yi imani da abin da suke cewa. Ya ci gaba da yi masu wa'azi, ya ce mi ittabi'u.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Ya ci gaba da yi masu wa'azi, ya ce masu ittabi'u man la yas'alukum ajra, ku bi waɗannan mutane wanda suka zo suna muku wa'azi, wanda ba sa tambayar ku kuɗi, ala risalati, akan saƙon da aka turo shi da shi. Ba su ce ku biya su ladan aikinsu ba, ba su ce ku ba su ko kwabo ba, to ku bi su. Wa hum muhtadun, lalle su masu shirya suwa ne, in kun bi su za ku zama shiryayyu, in kun bi su za ku zama shiryayyu. A wannan gabar, kamar yadda muka yi bayani dama, yana daga cikin abin da wannan sura za ta karantar da mu usulubi na da'awa. Wannan yana daga cikin usulubi na da'awa, cewa mai da'awa kada ya dogara akan abin da mutane za su dinga bashi. Idan ya haka ya raunana da'awarsa, amma ya zama mai yanci, ya zama mai cin gashin kansa, to sai da'awarsa ta fi ƙarfi. Shi yasa za mu ga duk annabawan da Allah ya turo ba sa karɓar kuɗi hannun mutanensu. To shi ma waɗannan manzanni aka ce ku bi su domin ba sa karɓar kuɗi a wajen ku. Na ittabi'u man la yas'al.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Faƙila lahu anta ala dinihim? Faƙala. To da ya zo ya faɗi haka, sai mutane suka yi mamaki. Ya baƙon mutum ya zo, ina san waɗannan mutanen, me ya san abin da suke kira, kawai zai zo ce a imanin su. Sai aka ce mashi, shin kai ma addinin su kake yi ne? To ƙala, sai shi wannan baƙo ya ce, wa maliya la a'budu allazi fadarani, ni kawai me zai sanya in ki bauta ma Allah da shi ne ya halicce ni, wa ilaihi turja'una, kuma gare shi ne za a mayar da ni da ku gabaki ɗaya, ba'dal mauti, bayan mutuwa, wa yujazikum bi kufrikum, ya muku sakayya akan kafirci. To ya za a yi ni na san ubangijin da suke cewa a bauta mawa shine wanda ya halicce ni, ya za a yi ki bauta mashi? Mun fahimta? Da aka ce ba abin da ya sanya ba zan bauta mashi ba, kenan yana tabbatar masu cewa shi ma addinin yake yi. Wanda yasa yake addinin? Domin addinin nan mai shi shi ne wanda ya halicce shi. Tun da kau shi ya halicce shi, to shi ne wanda ya cancanci ya bauta mawa. Mun gane wannan? Wannan shi ma a babin da'awa yana nuna mana cewa in an je da'awa wurin mutane, farkon abin da za a fara kiransu zuwa gare shi ne tauhidi. Ya sa waɗannan annabawa ko waɗannan manzanni da suka je, tauhidi kawai suke fara kiran mutane a kan shi. Na attakizu.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Na a attakizu min dunihi alihatan in yuridni ar-rahmanu bi durrin la tughni anni shafa'atuhum la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun. Wannan mutum ya ci gaba da cewa a attakhizu min dunihi alihatan, yanzu kuna kallo kamata ni na riƙi wani abin bautawa ba Allah ba, wanda shine sai kira zuwa gare shi, wanda shi Allah nan da nake bauta mawa, in yuridni rahmanu bi durrin, in yayi nufin wani abu na cutarwa ya shafe ni, la tugni anni shafa'atuhu, su waɗannan gumaka wanda kuke bauta mawa ba za su iya kare ni daga cutarwar shi ba, Ba za su iya warkar da ni daga ciwon da ya nufe ni da shi ba, shay'an da wani abu. Wala yuqidun, wa ba sa iya kuɓutar da ni ko tseratar da ni daga abin da ya nufin ya same ni na cutarwa. To tunda ba sa iya amfana mani, me ya sanya zan bauta musu? Kaga babu dalili kenan. Wannan sai yake nuna mana cewa duk wanda za a bauta mawa, to sai ya zamanto yana amfanarwa, yana cutarwa, ta yadda in wani abu na cutarwa ya same ka zai iya fidda ka. Amma wanda in ka shiga matsala bai iya cire ka, shi ma ta kan shi yake, ya za ya zama abin bauta? Kaga bai cancanta ya zama abin bauta ba. Allah ya tsare mu, Allah ya shirya da mu. Shi yasa wani sai ka kasa gane inda hankalinsa yake tafiya. Kaga mutum da hankali da kunnuwansa da komi nashi, wa ma yana bauta wa maciji, ko yana bauta ma akuya, ko yana bauta ma kabari. Ya ce wai kaban kabari yana roƙon kabari wata buƙata tashi. Ya san mai kabarin nan ya mutu shekaru aru aru da suka wuce, amma shi yake roƙo, ta ina zai taimaka mashi? Ba abin da ke haifar da wannan sai nisa da mutane da suke da tauhidi. Allah sa mu dace. To me ya faru?
إني إذا لفي ضلال مبين.
Ya ce inni idan lafi dalalin mubin, in kau har na bauta ma wani wanda ba Allah ba, inni idan, to a wannan halin ni na kasance lafi dalalin mubin, ina cikin bata a bayyunin batan da yake mabayyanin bata. In dai na san wannan kuma in tafi bauta ma wani ba Allah ba, to bacewa ta ta zama bata mai nisa, ta zama bata babba. Haka wannan ba ke gaya waɗannan mutane. Da aka yi tabbatar musu da imaninsa da Allah, ya ce inni amantu bi rabbikum.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Ya ce inni amantu bi rabbikum, lalle ni na yi imani da Ubangijinku, Allahu Allah, alladhi huwa rabba wa rabbu kull, huwa rabbi wa rabbu kulli khalqi, wanda shine Ubangiji na kuma shine ubangijin duk wata halitta da ke bayan ƙasa. Fasma'un, ay isma'u qawli sima'a qabulin, ku saurari bayani na saurare mai amfani. Kaga ya gama gaya musu dalilinsa na bauta ma Allah da hujjojinsa. To yanzu za mu ji su matakin da mutane za su ɗauka. Farajamu famata, sai kawai suka yi masa, suka ci gaba da jifansa da duwatsu. Famata, wannan bako sai ya mutu, suka kashe shi. To yanzu ga yanan ya mutu, ya je gaban Allah. Mi Allah ya ce mashi? Ƙila.
قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Bima gafara li. Ƙila lahu inda mautihi udkhulil janna. Yana mutuwa wannan mutune zaka ce mai shiga aljanna, shiga aljanna. Ay bushira bi dukuliha wa annahu min ahliha. Waɗansu malamai suka ce lokacin da zai mutu ne aka yi masa bishara da aljanna, aka ce in ya mutu shi dan aljanna ne. Mun gane? To sai aka ce mai shiga aljanna. Wannan shine sakamakonsa saboda sadaukar da rayuwarsa da ya yi don addinin Allah. Ashe duk wanda ya mutu akan tafarki na ɗaukaka addinin Allah, to Allah ta'ala yakan ba shi aljanna a matsayin sakamako. Shi yasa za mu ga da yawan magabata annabawa ta irin wannan hanyar suka mutu. Da yawa cikin magabatanmu irin Sayyidina Umar, irin Sayyidina Usman, irin Sayyidina Aliyu, irin Sayyidina Hassan dan Aliyu, irin Sayyidina Usaini, da da yawa daga cikin magabata ta wannan hanyar aka kashe su. Shi ya sanya ake cewa mai da'awa sai ya zama mai haƙuri. In ka ji irin wahalhalu da fama da faɗi tashin da magabata suka yi wajen wa'azi kawai, ka karanto labarin Ibn Taimiyya Shekul Islam, ka gangaro nan baya-baya Har ka zo lokacin Shehu Ɗan Fodiyo, ya sha wahala a hannun masu mulki, kuma ba saboda komai ba, saboda da'awarsa, amma ya daure ya ta yi. Ka duba irin wahalar da Malam Abubakar Gumi ya sha wajen da'awa. To wannan tafarki ne na duk wanda zai tashi ya ce jama'a a yi kaza ba daidai ba ne ba. Ku lura da wannan, sai an cutar da shi. To amma abin da ake so shi ya zama mai haƙuri. In an kashe shi, sakamakon shi ita ce aljanna. Wannan mutum ne da Allah yake ba mu labarinsa, daga wani gari ya taso takanas ta Kano, ya ji labarin manzanni sun zo suna wa'azi, ya zo ya shiga da'awarsu, ya ƙarfafa musu, a kashe shi. Da haka yana mutuwa sai aka ce mai ga aljanna. Sannan shi mai da'awa ba yana yi ne don ya ci mutuncin mutane ba. A shi abin da yake so mutane su gane gaskiya su bi Allah. Duk mai da'awar da za ka ji ya zo ya ce kaza ba daidai ba ne ba, kaza kafirci ne, kaza shirka ne, kaza a bane, a ba wai yana yi ba ne ba don ya ci mutuncin irin masu wannan laifin. In kawai aka samu mai da'awa ya yi don ya ci mutuncin wani a wa'azi, to wannan mai da'awar ya ci baya lalace, kuma abin da yake ba da'awa ba ce ba. Inda za mu fahimci wannan, shi wannan mutum ne ana ce mai shiga aljanna, ba abin da ya tunano sai waɗannan mutane wanda ba su yi imani ba. Kenan su ma da sun yi imani, da in mutuwa ta zo sai a ce su shiga aljanna, amma da ba su yi imani ba sai yake tunaninsu. Da haka Allah ya ce ƙilar kulil jannata, ana ce mai shiga aljanna. Ƙala sai ya ce ya laita ƙaumi ya alamu, kai cu ina ma da a ce mutane na sun san wannan bayani, sun san cewa da suka kashe ni aljanna aka ce in shiga, da ba su kashe ni ba, da sun san aljanna na shiga, su ma da sun taho an yi addinin nan da su, amma ban sani ba. Mun fahimci wannan? To wannan shine ƙarshen wannan bawan Allah mai da'awa. Summa akhbara Allah ta'ala an kayfiyati ihlaki ahli ar-rajul. Sai Allah subhanahu wa ta'ala aya ta gaba, yawa bima gafara li, ko ya ce ya laita qaumi ya alam bima gafara li rabbi, kai cu da ma a ce mutane na sun san abin da ya faru da ni na gafarar zunubai da Ubangiji na yi man, waja'alani minal mukrami, kuma ya sanya ni na zama daga cikin waɗanda aka karrama, waɗanda Allah ya karrama. Kenan duk wanda aka shigar da shi aljanna to Allah ya karrama shi. Bil mujaharati an dinihim wal musabara ala adiyatihim, saboda fito na fito da yayi da addinin su na bautar gumaka da kuma haƙurin da yayi akan cutar wanda suka yi mishi. Allah ya karrama shi, Allah ya girmama shi. Summa akhbara Allah ta'ala kayfiyati ihlaki ahlir rajul. A gaba Allah mai girma da ɗaukaka zai ba mu labarin yadda ya halakar da mutanen wannan ƙasa. Mun gane ba da ba ƙatalu, bayan sun kashe shi. Faƙala, Allah ya ce
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wa ma kunna munzili. Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi, ma ɗin nan nafiya ce. Allah ya ce ba mu sabkar akan wannan al'umma ta mutanen wannan bawan Allah min ba'dihi, bayan mutuwarsa, ba mu saukar da waɗansu mala'iku ba muka ce su zo su halaka shi. Wa ma kunna munzili, kuma ba mu sabkar da wani mala'ika ba, ai mala'ikatun li ihlaki ahadin qablahu, kamunsa bayan ya mutu ba mu turo wata runduna muka ce a halakar da su ba, kafin sa ma ba mu turo ba, saboda ne li haqaratil amr wa suhulati, saboda kes ɗin su ɗan ƙarami ne, ba su kai girman da za a ce a turo musu mala'ika ba, ba kawar mutanen Adawa ba, ba kawar mutanen Annabi Lut ba, al'amarin su ƙarami ne.
Su ɗan ƙaramin alhaki ne, kafircinsu da taurin kansu bai kai sai Allah ya turo musu wata runduna ta mala'iku ba. Allah ce don haka Allah ce ba mu turo wata runduna ta mala'iku bayan wannan mutum ya mutu ko kafin ya mutu don a zo a halakar da su ba. A'a, me ya faru da su? In kanat.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Shikenan. Allah ce in kanat illa sayhatan wahidatan. Kawai abin da aka yi musu tsawa aka yi musu. Sahabihim Jibril, an ce mala'ika Jibril aka turo aka ce ya zo ya musu tsawa. Kawai ana hada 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 a garin, ana ta abubuwa, sai mala'ika Jibril ya zo ce kai, tsawa kenan. Allah ce ana musu wannan tsawar, fa'idha hum khamidun, sai ga su duk a gurfani sun mutu. Yana yin wannan tsawar kowa ya mutu a gari, shikenan aka halakar da su. Mun fahimci wannan? Kaga ba su karɓa kiran annabawan nan ba, Allah ya halakar da su. Kuma Allah ya halakar da su ta wata hanya mafi sauƙi, tsawa kawai aka yi musu. Ashe al'amarin Allah yana da faɗi ƙwarai da gaske. In ne kaga mutane suna saɓon Allah, suna kafircinsu a duniya, ya ne su aka ya ne su aka. Wannan kuma shi malamai suke ce mai istidraj. Amma in ba dan haka ba, ai da ba a zuwa ko'ina, sai Allah ya halakar da su. A baya ne Allah ya ce mana in ya sha yulhibkum wa ya'ti bi khalqin akharina. In Allah ya so sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya, a kawo waɗansu kuma zo su gaba da bautar Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, ko ba abu ne mai wahala a wajen Allah ba, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Da haka babu hanyar da ɗan adam zai fi ƙarfin Ubangiji. Duk zalunci mai zalunci, kawai Allah ya bashi rata ne kafin lokacin da zai kama shi Allah ya kama shi. In kawai Allah ya damƙai, to ya gama yawo. Da haka duk wani wanda zai zo ya zalunce shi, ya ta'addancin sa, ku ba su da Allah. Lokaci ne, in lokacin ya zo, to in Allah ya kama su, wala ba su aiko cewa. Allah ya shirya da mu. To mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya halakar da waɗannan mutane. Sun ma qaba ta'ala alal qissa bima huwa amun faqala. To yanzu Allah zai ta'aqibi akan wannan kissa. Allah ya ce ya hasratan.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce ya hasratan alal ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ya hasratan alal ibad, kaico asara ta tabbata ga waɗannan bayin. Ma ya'tihim min rasulin, bayan da bai yiwa wani manzo ya zo musu, illa kanu bihi yastahzi'un, face sai sun yi ma wannan manzon izgili, sai sun masa izgili. To Allah ya ce waɗannan mutane masu irin wannan, to sabubban asara sun tabbata a kansu. Da haka duk wanda zai zo yana ma addinin Allah izgili, ba a zamanin waɗannan mutane wanda Allah ya ba mu labarinsu ba, a'a, har yau, har yau, to asara ce yake jefa kansa a ciki. Domin duk ran da Allah ta'ala ya tashi kama shi, ba zai ji daɗin kamunsa ba. Da haka ba a son yi ma addini izgili, ba a son wuce gona da iri akan al'amarin addini. Kowa su ake miƙa wuya ya bi dokokin Ubangiji bakin gwargwadon iyawarsa. Allah ce mai alam yaro.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Allah ya ce alam yaro kam ahlakna qablahum min alquruni annahum ilaihim la yarji'un. Allah ce alam yaro, shin su waɗannan bayi almawjuduna almakzubuna linnabi sallallahu alaihi wa sallama, Waɗannan mutane wanda ake magana da su na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ƙaryata manzan Allah ɗin, da ma duk wanda zai zo a bayansu, ba sa gani, ba sa jin labari. Kam a halakna qablahum, alƙarya nawa ce Allah ya halakar kafin su? Kathiran, an halakar da yawa. Ba su ji labarin Adawa ba ne ba, da Samudawa, da mutanen Annabi Lut? Ga wannan mutane yanzu wanda ake ba da labarinsu, duk labarinsu bai zo musu ba cewa Allah ya halakar da su min alƙuruni, daga cikin alƙaryoyi wanda suka gabata, ai al'ummam na al'ummi, annahum ilaihim la yarji'un. Yanzu da aka halakar da su, suna ina? Sun koma wajen Allah ko ba su koma ba? To kai wannan bai sai ya zama wa'azi gare ka ba? Mun fahimci wannan? In kana isgalanci ma addini, kana yin abin da ka ga dama a addini, to ai ka karanta labari. In kai mai mulki ne, ƙarfin mulki na gaya ma gaskiya da ƙarya, kana kamawa, kana karyawa, kana yin abin da ka ga dama na Allah ya baka dama. Ba karanta labarin Fir'auna ba? Fir'auna ne ya mulki wanda da giyan mulki ta gaya mashi ƙarya, ya ga ba wanda ya isa ya sa a yi ya hada sai shi. Fahashara fanada faƙala ana rabbukumul a'la. Cewa to shi fa yanzu mulkinsa ya wuce ƙasa, ya wuce Misira, yana ganin ma shi ne ubangijin gaba ɗaya. Amma da wannan ƙarfin mulkin nasa da ta'addancin da ya yi, yau yana ina? Wai bai koma ga Allah ba? To kai sai a ce ba za ka koma ba kenan? Ashe kaga wannan yana nuna maka kai ma za ka koma. In dukiya ce ke gare ka, yau ina Ƙaruna, wanda a tarihin duniya ba a yi mai kuɗi irinsa ba. Da Allah zai buga misalin kuɗinsa, ba da kuɗin ya buga misali ba, da makullan kuɗin aka buga misali. Allah ya ce makullan Ƙaruna na suto-suto da sef-sef da wuraren da yake ajiye kuɗaɗensu da sauransu, in aka tattara makullan ɗin nan ba mai iya ɗaukar su, sai mutum 70 sun haɗu, wannan ya tallafo can, wannan ya tallafo can, sai a ɗaga su. Makullan kenan kawai. To ina ga ita dukiyar? Amma yanzu Ƙaruna yana ina? Bai wuce ba, ya yi izgilin, ya yi ta'addanci, amma yau da ake magana, manzan Allah ya ce yana nan ƙasa ta haɗe shi, yana ta tafiya ƙarƙashin ƙasa, ba zai tsaya ba sai ran da aka busa ƙaho. Ina dukiyar? Ta zama labari. Dukiyar ta amfane shi? Ba ta amfane shi ba. To in ka karanta wannan, kai mai kuɗin yau wanda makullanka kai ke ɗauka abinka, to kake ɗauka mana. To a kaga sai ya sanya ka ji tsoron Allah, gane cewa a'a, Ƙaruna ma fa ya ma Allah izgilinci bai ji da daɗi ba, balle ni. Sai ka ba Allah. To in kai talaka ne fa, kai ba kuɗin ba mulki, to ai yi talakawa ko a zamanin manzon Allah dai an yi su kala kala, wanda ko abin rigar sanyawa ma bai da ita. Amma da ya tawaye bai koma ga Allah ba, to duk talaucin ka kai ba koma za ka. To ashe kenan idan mutum ya fahimci wannan, sai ya sa ma kanshi, sai ya sanya kanshi a inuwa ya bi Allah. Wallahi bin Allah kawai shine zaman lafiyarka, amma yin fito na fito da Allah ba inda zai kai ka. Shi yasa waɗansu mutane nake tausaya musu, da kaga layin da suka hau, kai ka san layin ba mai ɓullewa ba ne ba, amma ba su gane ba. Abin tausayi ne. Kawai lokaci ake jira, wala da lokacin ya yi za su sha mamaki. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wayan kullum.
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Allah ya ce wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun lil hisab fi makanin wahidin. Allah ya ce wa in kullun, wannan in din nafiya ce, korewa take kenan. Wa in babu wani abu, kullun gaba ɗaya zo daga baya. Lamma bi ma'ana inna, Mana illa jami'un ladaina mudarun, face gaba ɗayansu Allah ce gare ni za su dawo. Kowa shi ne ce wa in kanu fi duniya muktalifin bi hasbil azman wal amkan wal ajnas. Ko da a nan duniya ba wuri ɗaya suka rayu ba, wannan ya rayu zamanin da, wani zamanin baya ya rayu, duka dai Allah zai tattaro mu gaba ɗaya, da na farkon da mu 'yan tsakiyar da na ƙarshen da kowa da kowa. Ina za mu tsaya? Gaban Allah za mu tsaya. To kaga wannan ya isa ya sa bawa ya shiga taitayinsa. Ka tambayi kanka, shi in an yi mutuwa mun ɗauki mutum mun je da shi makabarta, gaban ka za a yi rami a haƙa, tun da kake ka taɓa ganin wanda ya dawo? Ashe in an tafi ba a dawowa kenan. To kai ina za a kai ka? Wata rana kai ma can za a kai ka. Yau kai ke ɗauka kana zuwa kana rufewa, wata rana kai ne za a ɗauka, kai ma a je a rufe ka, kamar yadda aka je da kai aka rufe wani. Dukiyarka ta bi ka, 'ya'yanka su bi ka da 'yan uwa, amma duka su dawo su baro ka, daga kai sai aikinka. Wani malami yake cewa shi ɗan adam da a ce ma in ya mutu shi kenan an gama da kes ɗin shi, ba za a tada shi ba, ba za a yi mai tambaya ba, ba za a yi mai komai ba. Ya ce wallahi kwanciyar kabari ita kaɗai da ta ishe shi. Yau ko wani ya yi shekara 1000 a kwance, layi bai zo kansu ba na tashin duniya. Kai yanzu in ka mutu an je an saka, ka san ko shekara nawa za ka yi a kwance kama a tada duniya? Kai ma kana iya dubu shekara ka 1000 da mutuwa, amma kana nan cikin kabari ba a je an yi hisabi ba. Wannan kwanciyar ta wasa ce? To Allah ya shirar da mu, ya nuna mana, ya ba mu ikon bin sa, ya kare mu daga darjewa. Allah ya sa mu dace. Me Allah ce ga wa'atu?
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Idan an ce in an mutu za a tashi, wani sai na mamaki ce to wai yanzu mutumin da ya mutu ƙashinsa ya riddige ya koma ƙasa, ya za a ɗaga shi? Yanzu idan da za ka iya gane wani kabari wanda ya yi shekara 30 da mutuwa ko 40, ka iya tracing ɗin shi, ka je ka buɗa, za a ga wani abu? Ba ka ganin komai sai ƙasa. To wai wannan mutumin da aka binne yana ina? Ya koma ƙasa. Wata rana sai a je a buɗe wurin, ba ma a gane kabari ne, sai kuma a kawo wani sai a ɗora saman shi, shi ma ya koma ƙasa. Bayan wani lokaci a je a kai wani. Ba haka ake ta yi ba? Haka ake yi. To yanzu sai wani ya dinga mamaki ce to wai yanzu waɗannan mutane duka ya za a tada su? Ya za a yi a tada su? Mutum ya mutu ya koma ƙasa, ya za a yi Allah ya tada shi har a ce a yi mai hisabi, har a ce akwai aljanna, akwai wuta, akwai kaza, akwai kaza. Mun yi magana jiya cewa waɗansu da yawa suna kallon ya mutu ba a tashi, suna mamakin ya za a yi a tada mutum bayan ya mutu. Hatta kafiran Makka, wani yana daga cikin tunanin da ya ruɗe su, cewa ya za a yi mutumin da ya mutu ya koma ƙashi a tada shi. Har an samu waɗansu suna wa manzan Allah izgili, za a zo gaban manzan Allah da ƙashi sai suna murza suna cewa kai Muhammad, in banda abinka ya za a yi mutum ya koma kamar haka ya ce za a tada shi? To abin da ke ƙa'ida nan da ya ba wanda ya taɓa mutuwa ya dawo, balle ya zo ya ba mu labarin cewa mutuwan nan da gaske ne, in an mutu kuma za a tashi, ko akwai wanda ya mutu ya dawo. Da haka labarin ya zama gaibu. Amma shi Allah mai hikima ne, Allah zai iya buga ma misali wanda wannan misalin sai ya gamsar da kai ka ce kai abin nan mai yiwuwa ne. Farko dai dama kai a matsayinka na musulmi Ko an buga ma misali ko ba a buga maka ba, tunda Allah ya baka labari, za ka yadda ko ba za ka yadda ba? Kai ka yadda, baka da matsala. To amma wani fa sai an buga misali, ce kai kalli abu kaza mana, tunda abu kaza ya yi, zai yi a tada mutum. To wani sai wannan misalin ya kama tunanin sai ya yadda. A nan misali ne Allah zai buga ma masu cewa ba za a tada mutane ba. Sai Allah ya ce wa ayatul lahu, aya wadda za ta nuna musu cewa za a tayar da mutane in sun mutu, al'ardul maitatu, ita ce ƙasa matacciya. Kun san ƙasa matacciya? Eh, ƙasa ta gona. Yanzu ka je gona, duk ƙasar da ka sani ɗin nan matacciya ce, ko ta fito da wani abu? Yanzu ka je ka haƙa rami ka sa masara ko gero ko da ka dawo gida, zai fito? Saboda ne ƙasar matacciya ce. Kun fahimta? To Allah ya ce wannan ƙasar da kake gani matacciya, ahayainaha, in aka yi ruwan sama na ɗaya ko na biyu ko na uku, ƙasa ta jiƙa, me zai faru? Ahayainaha, sai ta rayu, sai ta zama mai rai. Wa akhrajna minha habban, Allah ce sai mu fitar da tsirrai kamar alkama, kamar wanda ya shuka gero, gero ya fito, wanda ya sa dawa, dawa ta fito. Fa minhu ya'kulun, shine abincin. Wannan yadda za a tashi duniya ko ba za a tashi duniya, wai za a tada mutane ko ba za a tada ba? Bari ma gwari gwari, geron da ke cikin buhunka yanzu ya mutu ko bai mutu ba? Eh, to ka kwase ka je ka haƙa ƙasa kai rami, ba wani zai fito ba? Sabo zai fito ko ba zai fito ba? To wannan geron da ka je ka jewa, wa ya maida shi ya sake fitowa a can sama? To Allah da ya wannan sai kasa tada mutum dan ya mutu? Kun gane misalin da Allah ke buga? Wannan kadai ya isa duk mai hankali ya tsaya ya tunani ya ce kai, ai tun da dai Allah yake rayar da hatsi bayan ya mutu hatsin nan, to wannan yana nuna cewa Allah ta'ala zai iya rayar da ainihin mutum bayan ya mutu. Mun fahimci wannan? Waje fiha.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Na'am, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce waje fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al-uyun. Allah ya ce idan ruwan nan na sama ya zo ya bugi ƙasa, waje fiha jannatin, sai mu sanya a bayan ƙasan nan lambuna. Wani sai ga ya tada lambu, ko ba haka ba? Wani ya gona ya shuka masara. Allah ta'ala ya ce min nakilin, wani ya gonar alka, gonar dabino, wa a'nabin, wani ta inabi, wa fajjarna fiha min al-uyun. Sannan Allah ta'ala ya ce mu keta daga ita wannan ƙasa ko daga idaniyar ruwa, sai ga ƙoramu suna gudana. Yanzu wannan ƙorama wadda ta yi nan, in cikin damina ne ya kake ganinta? Sai ga ta cika da ruwa, ruwa na wucewa. Amma yanzu za ka ga ruwa na wucewa? Yana ina ruwa? Eh, yana ina? Ya ƙahe. In an yi wani sabon ruwa ya zo ya sauka kuma, sai ga ya dawo yana wucewa. To Allah da ya kafar da waɗannan ya sunan su ƙoramu da sauransu yanzu, bai yi kama da raya su ba in damuna ta zo? Ya yi kama da raya su. To haka ma mutum dan ya mutu, Allah na iya tada shi. Mun fahimci wannan? Allah ya ce ni liyakulu min thamari.
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Allah ya ce liyakulu min thamarihi, mun masa haka ne dan su ci daga 'ya'yan itacen dabinan nan ko 'ya'yan itacen inabin nan, ko ma duk abin da suka shuka zai fito. Ba sai a girbi ba, sai ga ana cewa ka kawo hatsin ka gida, naka ne hatsin, naka ne dan kai kai noma shi, ko ba haka ba? Sai ka ce na kawo hatsi na gida. Allah ta'ala ya ce wa ma amilatu aidihim, amma wannan hatsin da ka shuka kai ka yi shi?
Ba hannunka ya yi shi ba. Kai dai wahala kawai ka yi mashi. Amma kai kai fito da ƙwayar, ba kai ka fito da shi ba. Allah ya ce ni ne na fitar da shi. Afala yashkurun? Yanzu mutane ba sun gode ma Allah ba akan wannan ni'imar? Ya kamata mu gode ma Allah. Ko ba haka ba? Yanzu misali ka kaddara a shekara 3 ba a yi ruwa ba, ya bi zai faru? Kaga abinci zai tsada, wani ba zai iya saye ba, sai a shiga cikin yanayi. To ni'ima ce ba ya karama ba, kuma tana nuna mana cewa Allah zai iya tada mutum bayan ya mutu. Abinda Allah yake so ya masa godiya akan wannan. Allah da yake yin wannan, sarki ya tabbata gare shi akan wannan aiki da yake. Shi yasa a gaba sai Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaj. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci biyu, shine al-azwaj, asnaf aure, namiji da mace. Allah ya ce kullaha, a cikin duk wata halitta da ka sani ta Ubangiji Allah biyu yake yi. Mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take fitarwa ne, miji da mata biyu biyu Allah yake halitta. Wa min anfusihim, daga kawunan su ne, namiji da mace. Allah ya ce kai wa mimma la ya'lamuna, har halittun da ba mu sani ba su ma namiji da mace. Haka ne, duk abin da ka ɗaga sai ka ga yana da asnaf nashi. Ko me ne, in ka ɗauki mutum yana da namiji yana da mace. Aljani, akwai aljani dawa da aljana. In ka dawo wajen dabbobi haka, akuya dan akuya ko sanuwa da sa, tinkiya da rago, raƙumi da raƙuma. Iska ma a iska me mace iska? A iska ta wace irin guguwa kuwa? Iska yana da mace? To ruwa ha? Ina ruwan bai da shi? A Allah ya ce komai, sai dai mu ce ba mu sani ba, amma yana da shi. Mu ɗan ƙara yin tunani. Na? A shi ne ce a ɗan ƙara tunani. To sama ha? Kudu, yamma, to sai a ce shi iska shi kaɗai yake, shi da shi iska shi kaɗai yake. A ruwa kun ce wuta. Na ga wata ayar nan, wa ayatul lahu.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Allah ya ce wa ayatul lahu al-layl naslahu minhu an-nahar fa idahum muslimun. Haka wata ayar da take nuna ma mutane cewa Allah mai iko ne akan komai, Allah shine wanda ya cancanci abauta masa. Akwai allailu, dare. Wannan dare wanda muke gani shi ma aya ce ta Allah. Naslahu minhu nahar, wanda daren nan da shi muke naɗe yini, fa idahum muslimun, sai gari ya koma duhu. Yanzu ba cikin haske muke ba, ko ba a kunna wannan fitila ba za mu gani ko ba za mu gani ba. Amma ƙarfe 8 na yi nan, sai an kunna fitila ko ba sai an kunna ba? Sai an kunna fitila. To shi wannan hasken na yanzu ina yake tafiya?
In daren nan ya zo. Na? Sama yake tahiya? To ina ba daga ina yake? Kun fahimci wannan? Kaga wannan wata aya ce ta Ubangiji, wanda kai da ka kalli wannan, me ya kamata ka fahimta daga wannan ayar? Cewa wannan abin da yake faruwa akwai wanda ya tsara shi ya dinga faruwa a haka. Ba abin da Turawa suke ce ma coincidence ba ne ba. Abin ya wuce coincidence. Tsari ne, programming ne aka yi mashi. To waye wannan programming ɗin? Shi ne Allah subhanahu wataala. Ashe kaga aya ce wadda za ta nuna maka akwai Allah. Wannan fa abin kullum haka ake yi. Kullum haka ake yi. Kuma abin da zai baka mamaki, yanzu a nan, yanzu wata ƙasar tuni sun sha ruwa. Wasu yanzu ma suna can suna gab da yin asuba, sallar asuba ta gobe. Mu ga mana ko magariba ba mu ba. Ko ba haka ba? Ka ɗauki kamar Japan, suna gaban mu da kusan awa 9. Kaga su ce yanzu ai magana asuba ake. Mu kuma ga mu nan ba mu ma kai azumi ba. Da haka su yanzu already cikin duhu suke, mu kuma nan muna cikin haske. Lokacin da garinsu zai waye, mu kuma muna cikin duhu. Kai, akwai inda ma in ranar ta fito ana iya wata 6 ba ta faɗi. Cewa da akwai inda in ranar ta fito ana iya wata 6 ba ta faɗi ba. Za su yi awa, za su yi suna raba shekara, wata 6 rana, wata 6 kuma dare. Su sai dai su yi amfani da agogo. Sai ƙarfe 7, tunda shi agogo ai ba tsayawa zai ba, zai ci gaba da tafiya. Iyaka za a ga ƙarfe 7 na yamma, amma ga shi gari lahiya lau fayau. Ko ba haka ba? To akwai haka. Wannan duk me yake nunawa? Duk waye wannan tsarin a haka, can a yi rana, nan a yi dare? Allah ne ya ba coincidence ba ne ba. Yanzu mu yanzu nan ƙarfe nawa muke buɗe baki? 6:40 ko? To ka san da cewa akwai inda rana tana ya kai ƙarfe 9 ba ta faɗi ba. Ƙarfe 8 za a gani rana ba ta faɗi ba. A ƙarfe 9, sai wajen 9 sai ta faɗi. Akwai garin da in wani ne ya kama, ko Ingila ko London, akwai yanayin da zai kama rana sai ta kai ƙarfe 9 ba ta faɗi ba. Akwai inda in suka je masallaci sallar magrib nan suke tsayawa su yi isha'i, su yi asuba, su taho gida. Domin ka ce sai ka koma gida, to ƙarshe ba za ka iya dawowa. So in mutum zai ce sallar magariba sai ce da buɗe baki da kayan sahur. Ya buɗe baki, ya zauna lokacin isha'i ya yi isha'i, ya jira alfijir ya fito, ya sahur, ya sallah asuba, ya taho gida. To rana ta faɗi ƙarfe 9, ta hito ƙarfe 4. Awa nawa ke gare ka? Kun fahimci wannan? So kaga duk wanda ya wannan tsarin, ya tsatsara duniya a haka, wallahi yana nuna cewa akwai Allah ne, shine ya wannan tsarin a haka. Ba kawai haka na wannan tsarin ya samar da kanshi ba. Mun fahimci wannan, dan haka dare ma aya ce ta Ubangiji. Ga wata aya na washamsu.
والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Washamsu tajri li mustaqarrin laha, zalika taqdirul azizul alim. Allah ya ce sannan da rana, washamsu, da rana. Mun ga kowa ya san rana ne ko? Yanzu wannan ranar da muke kallo, tsakaninta da mu kilomita nawa ne? Na? Mil 160. Guessing ne ko kana da tabbacin haka ne? Na? A cewa ne kana tabbacin haka ne? A'a.
In karantawa kai misali, yawwa, shi ne tabbacin ai, shi ne tabbacin. Ai ba kai ka faɗa ba, kai ba ci kai an faɗa ba. Wanda suka faɗa kuma suna da hujjojinsu. To yanzu ka ga mil nawa ka ce? Miliyan 160. Amma ji zafinta. Wannan ba aya ba ce ba? Ɗan adam ba zai yiwu ba ya yi wani abu wanda yake da wannan nisan, sannan kuma a ce har nan ƙasa ana jin zafinsa. Ɗan adam ba zai iya wannan fitilar ba. To kaga ma Allah ya ce ga dai rana nan tajri li mustaqarrin laha, ranar nan tana gudana akan hanyarta, falakinta wanda Allah ta'ala ya fidda mata. Da kake kallonta ba haka nan ƙwaƙwai take yawo ba, tana da hanya a sama. Ba kawai da ta kito ba ne ba ta yanki daji ta tafiya, a'a, tana da hanya inda nan take bi. Hanyoyin nan ba guda ɗaya ba ne ba. In kana observing ɗin rana yanzu, ina ji daga tsakiya take fitowa, tsakiyar duniya za a ga ta santa. Wani lokaci za a ga ta can gefen take fita, wani lokaci kuma sai ga ta koma ta nan gefen. Kuma kullum tun da aka haife ka ka tashi, kai ka san dai akwai rana a sama. An taɓa yin ranar da bata fito ba? Za a yi ranar da ba za ta fito ba? To duk wani system na ɗan adam yana failing ko bai failing? Amma yau shekara miliyan nawa ba ta failing ba. Wannan kaɗai bai isa ka gane akwai Allah ba, shine kuma wanda ya sa abota mashi ba. System na ɗan adam yana failing. Yanzu ɗauki wutar Najeriya kawai, ba system ba ne ba, bai failing? Kaga yana failing ko sai ga ba wutai ya gaza. To amma ita wannan ranar, idan rana ta Allah za ta fito, ta fito daga gabas ta je yamma ta dawo akan tafarkin da Allah ta'ala ya dora ta akai. Kaga wannan shi ma wani abu ne wanda yake ƙara nuna maka samuwar Ubangiji. A nan yanzu ne ake koya maka? Kaga nan ya yi kama da geography ko? Su ma geography daga nan suka ɗauka. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu ji alaƙar rana da wata. Yanzu a geography me suke cewa, Malam Musa, game da rana da wata? Wani sa'i ne ba ɗan geography na. Yanzu kaga ai ita rana cikin duniya take ko wajen duniya take? Eh, shi wata kuma wa? Na? Shi wata cikin duniya yake, ita kuma rana fa? To me alaƙa su su uku nan da duniya da rana da wata? Na? Na? Shi wata hasken shi ne? To me ke faruwa yake samo haske daga rana? Ban ji ba. A shi ai kun ce wata bai da haske, ko ba haka ba? Sai dai yana samo hasken shi ne daga rana. To ta yaya yake samo hasken? Wai shi ina cewa ba wanda ya geography na wurin. Waye? Wane ne? To yayi magana mana. To idan Allah ya kai mu gobe, za mu ji shi abin da Alƙur'ani ya ce, sai mu kwatanta da wannan geography din mu ga wanne ne daidai. Mun gane? Insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi daga washamsu tajri, akan ta za mu koma mu tashi, sai mu ga alaƙar rana da wata da kuma yadda suke jujjuyawa insha Allah ta'ala.
Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladai. Kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi ya taimaka baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.